Allah ya gana da Sayyidina Aliyu. Kaga dai a wasu guraren idan ka duba tsakanin aƙidar 'yan guluwi ɓangaren 'yan ɗariƙu da kuma 'yan guluwi ɓangaren Sayyidi Aliyu, zaka ga abin yana kamanceceniya, wanda za a iya cewa ta ɓangaren su 'yan Shi'a ba dun guluwinsu ba, za a ce shi wanda suke maguluwi sahabi ne. Su kuma wancan ɓangaren 'yan bid'a wanda suke maguluwi wasu ne ma wanda ko tabi'ai ba su kai matsayinsu ba. Da za ga irin maganganun da irin salon kusan yana zuwa ɗaya. To shi yasa za ga abubuwan a kullu hibbin bima ladaihim farihun ne. To sai ce sun ce yayi gana da Allah. To so muke me aka ce masa? Idan ya gana da Allah, so ake a gaya mana cewa yayi ganawa tsakanin shi da Allah, shi ma ya zama kalimullahi kenan, kamar yadda Annabi Musa ya zama kalimullahi. Ko me ake so a nuna mana nan? Wani darasi ake so a nuna mana? To kun ga irin fa addinin da ake cewa mu mu zo mu yi, irin addinin da ake cewa mu mu zo mu yi kenan. Mala ya ce wa humul qa'iluna, suna cewa inna Aliya bin Abi Talib radiyallahu anhu huwa qasimul jannati wan nar. Suka ce Aliyu shine mai rabon aljanna da wuta. Yadkhulu ahlal jannati aljanna, yana shigar da yan, yadkhulu ahlul jannati aljanna, yana shigar da yan aljanna aljanna, wa yadkhulu ahlan nar nara, kuma in ya ga dama ya shigar da yan wuta wuta. Aliyu dai shike wannan ran lahira. Kaga tashabahat qulubuhum, wato ko kuma tashabahat a'maluhum, ayyukansu yayi kamanceceniya da juna. A yayin da 'yan bid'a suke cewa shehunnansu suna iya kai mutum aljanna, za su raba aljanna su ba mu wanda suke so su ba mu aljanna, su kai wanda suke so su kai wuta. Domin opposite ɗin aljanna wuta ne. Duk mutumin da ya ce zai kai ka aljanna dan soyayyarsa, to in ka ƙi shi, sabanin abin da zai biyo ba, wuta zai kai ka. To yau gashi su ma wa'annan sun faɗa, sun ce Aliyu shi ke rabon wuta da aljanna ran lahira. Da haka lahira Allah shi ma ɗan kallo ne, Aliyu shi zai wannan aikin. Je ka duba Basairud Darajat na wato ainihin Safar, a juz'i na 8, shafi na 235, aka saka faɗa. To mu kuma a aƙidan mun tabbatar da ba wanda yake iya ba mu wani aljanna, domin Allah ya ce ba wanda ke iya ba mu wani aljanna in ba Allah ba. Dan Allah ya ce yudkhilu man yasha'u fi rahmati, Allah yana shigar da wanda ya ga dama cikin rahamansa. Wannan aikin Allah subhanahu wata'ala ne, ya maka azaba ko ya maka rahama. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Shi ke yin wannan, ba wani mahaluki da yake da wannan a daraja, ba wanda yake da wannan. Suka sake zuwa suka ce wa humul qa'iluna, malan ya ce sun ce inna Allaha yudkhilu man ata'a aliyan jannata wa in asallaha ta'ala, wa inna Allaha yudkhilu an-nara man asa aliyan wa in ata Allah ta'ala. Suka ce Allah yana shigar da wanda ya ma Aliyu biyayya aljanna ko da ya saba ma Allah. In dai kana son Aliyu ka masa biyayya, ko da ka saba ma Allah, to Allah sai ya kai ka aljanna. Wa inna Allah yadkhulu an-nara man asa aliyan, do Allah yana shigar da wanda ya saba ma Aliyu wa in ada Allah, ko da ya ma Allah biyayya. A ga biyayyan ka nan duniya ba zai taba amfanar da kai ba sai ka yi ma Aliyu biyayya. Yanzu wannan wani irin addini ne? Haka Allah ya faɗa. Suka ce duk wanda ya saba ma Allah, in dai ya bi Aliyu, zai tafi aljanna. To kamar yadda kake ganin tashabaha amaluhum ne, ayyukansu yana kamanceceniya da yan bid'a. Su fa wayancan yan bid'an cewa suka yi duk mutumin da ya aikata aiki, kowane irin aiki, shehu zai kai shi aljanna muddin yana son shehu. Su ma kun gani a nan gashi sun faɗa, duk wanda ke son Ali to ya tsira, ko da ko yana fusata Allah. Faɗa kuma mun riga mun sani cewa wallahu ahaqqu an turduhu, wallahu wa rasuluhu, haka Allah da kanshi ya faɗa, ahaqqu an turduhu in kuntum mu'minina. Allah da manzansa su suka fi cancanta ku nemi yaddan su, ku bi su, ku musu da'a in kun kasance mu'minai. Allah bai sa wani a ciki ba.
Amma kaga da ƙarfi da yaji ana nema dai sai an hallaka al'umman Annabi. Je ka duba cikin Kashful Yaqini fi Fada'il Amirul Mu'minina na wato ainihin Hassan bin Yusuf Mutahhir, shafi na 8, zaka je ka tarar da wannan bayani. Sannan suka ce wa humul qa'iluna, suka ce anna Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, huwa sirrul anbiya. Ali dan Abi Talib shine sirrin annabawa baki.